لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah wanda cikin yardar shi da ganin damar shi yassare mana wannan haɗuwa a wannan masallaci bayan wannan sallah ta magariba, kuma a wannan rana ta Juma'a mai falala, a cikin wannan wata na Rajab wanda yana 26, hijirar ma'aiki tana 1444, wato daidai da wannan wata na biyu yana 17, miladiya tana 2023, inda insha Allahu yau ma za mu ci gaba a cikin darussanmu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci a wannan rana ta Juma'a da ranar Alhamis. Kuma insha Allah za mu ci gaba inda muka tsaya a cikin littafin nan namu na Arrahabiyya, littafi da yake magana akan abin da ya shahi gado. To yau insha Allahu za mu cike karatunmu da muke cikin babul jadd, cikin ahwalikin nan guda huɗu wanda mu uku. Yau insha Allah za mu cike mas'ala ta ƙarshe, ta ce mas'ala ta mu'adat. To wannan mas'ala ita ce za ta rufe mana wannan babi na aljaddu ma'al ikhwa. To amma dai kafin mu shiga cikin mas'alat, akwai wasu tambayoyi mu ce guda ko biyu wanda yake su waɗannan mas'alolin yana da kyau mu yi magana a kansu ko mu yi tambaya a kansu, saboda suna da alaƙa da tambayoyin da aka gudanar da jiya. Mutum yana buƙatar ya ji su don ya san akwai irin shigen irin waɗannan mas'aloli. Su mas'alolin ga guda ta farko shine kamar yanzu idan aka ce maka mutum mace ce ta mutu, macen nan da ta mutu sai ta bar zauj, mijinta kenan, tabbar bintai, ɗiyanta biyu, ɗiyanta biyu, tabbaro na tsatso, tabbar kuma jadd, tabbar kakanta, to sai tabbaro kuma 'yan uwa, sai tabbaro 'yan uwa. Mu lura da kyau, mace ce ta mutu tabbar mijinta, tabbar ɗiya biyu, tabbar 'yan uwa, 'yan uwa shaƙiƙai. Idan ka ga mutum nawa tabbaro? Mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar ɗiyanta biyu, ta bar kakanta, ta bar 'yan uwanta. Kun lura da wannan? Cikin mas'alat ga waɗannan tabbaro. To yanzu an ce za a raba musu gado waɗannan, ya za a yi? Ya za ka raba musu gado? Wa zai ba da amsa a kan wagga tambaya? Zaujin bintaini jaddun ikhwa, su kenan abin da tabbaro. Bashir za ka gwada. To.
Uwa su nawa?
Eh?
‘Yan uwa.
‘Yan uwa kawai an kasu jam'i ko uku ko huɗu ko biyar, duka dai ikhwa ne.
Namiji shi yana da rubu'i.
To, namiji za ka ba shi rubu'i. Me yasa za ka ba shi rubu'i?
Saboda akwai ɗiya.
Akwai ɗiya na waccan macen da ta mutu. To, bintain.
Mutane suna da sulusani.
Suna da thuluthani. Jadd.
Jadda sai a duba adadin ɗiyan uwa.
To shi da ikhwa.
In muƙasama za a yi da ɗiyan uwa.
To yanzu to kenan nawa za a kai ta matsalar? Tunda akwai zauj akwai bintain. Nawa za a kai matsalar? Sai mu ga yadda zauj ko jaddun zai yi muƙasama ko suluskin da kaci. Sai an raba a gani.
Za a iya kai 12.
Eh?
12.
Hatta kai 12. To, a bar ta 12 kenan ko? Kamar yadda ka ce. To, an bar ta 12.
Miji yana da rubu'i.
Eh?
Miji yana da
Miji yana da rubu'i. Rubu'in 12 nawa ne? Hmm? Uku shine rubu'in 12. To, bintain wa'annan suna da thuluthani. Thuluthanin 12 nawa ne? Eh? Eh? Thuluthanin 12. Duk cikin uku biyu suke. Takwas kenan ko? To, me yayi saura? Hmm?
Saura guda.
Saura guda. To, ya za a yi da guda?
Kaka za a ba shi sulusul baƙi.
Eh?
Kaka za a ba shi sulusul baƙi.
Sai a bashi Sulusul baƙi.
Sulusul baƙi. Sai ya bar ɗiyan uwa.
Shi sai bar 'yan uwa da saura. Eh, shi ne ya ce za a bashi sulusul baƙi. Cikin nasan ɗayan ne za a bashi sulusul baƙi ko? Bashir. Cikin ɗayan ne za a bashi sulusul baƙi ko? Ko muƙasama ne?
Nan kare su ma za a yi.
Hmm?
Nan suna za a yi. In dai muƙasama ba ta gyara shi, sai ya riƙe sauran shi sun ba shi.
Ya kada 'yan uwa. To, kun ji abin da Bashir ya ce. Guda ne zai saura, kaka sai ɗauki abin shi, 'yan uwa su yi haƙuri.
Sulusin 12, tunda biyu ne, idan za a aure kaka da guda, sai a ba kaka biyu, ya samu sulusi.
Ya samu sudus. Ka ji abin da ya ce? Kun ji abin da ya ce? Ya yi haka ko? A'a, ku diba dai. Ca yi sai an ƙara ta kuma.
Saboda kaka yana son sulusi.
Kai me za ka ce? Aulu.
Sai an ƙara haka. Ka ƙara wannan shi.
Rabon shi mai bai fito ba. Nura, ka yarda da wannan? To, haka ne za a yi. Saboda su 'yan uwa ba a magana su. Kuma in ka ce ka ba kaka guda, kai kuma sha ka kai ta. Shi kuma me muka ce jiya shi kaka? Walaysa anhu nazilan bi hali. In ka ba shi ɗaya, baka ba shi sudusinsa ba cikakke. Tunda 12 ka kai mas'alar. Kenan kana so ka ba shi sudusin shi cikakke, dole sai ka yi awulkinta. Mun gane? To yanzu ga wata kuma. Idan mace ta mutu ta bar ɗiya biyu mata kuma hayyo. Mun gane? Sai ta bar zaujikinta, mijinta, sai ta bar mahaifiya, sai ta bar kaka ga 'yan uwa. Mun gane? Bintain, zauj, um, jadd, ikhwa. Su ne tabbaro. Mun gane? To, yanzu za a raba musu? Salam, kai jiya ba kai zo ba, wanda biyu. Amir, kana iya raba ta. To, bintain mi za ka ba su? Suluthani. Shi zauj, mu fara shan abubuwan da kowa zai samu. Zauj, a bashi rubu'i saboda bintaini. Um, a bata sudus saboda akwai bintaini kuma akwai ikhwa. To sai jaddada ikhwa, sai ka gyara musu. To yanzu mas'alar nawa za ka kai ta? Da a fidda bintaini da zaujin da umma, in ya so kaka shi da 'yan uwa ne dai suka yi saura, sai su gyara. Mas'alar nawa za a kai ta? Eh? Ku bari ya faɗi nawa? Shidda ta isa. To in ka kai ta shidda, Shidda, sulusanin shidda nawa ne? Huɗu. To, saura nawa? To kaga in ka ce ka iya fidda rubu'i cikin shidda, ba su fita kenan. Rubu ba ya fita cikin shidda. Na haka kenan in kamar ga sulusani ga rubu, nawa za a kai ta? Sai an kai ta 12. Ana sai an buga uku cikin huɗu ko huɗu cikin uku. Tunda akwai tabayun. Kamar wajen tasihihi ne za ka gane haka, sai an shiga tasihil mas'ala ake gane kenan tsakanin uku da huɗu akwai tabayun. Dole sai an buga guda cikin guda. Sai an yi darb, a yi multiply. Uku cikin huɗu sai su ba da 12. To kenan kaga in ka kai ta 12 a nan wurin yanzu bintaini nawa za ka ba su? 12, sulusanin 12 nawa? Mun faɗe shi yanzu. Takwas ne ko? To shi zauj yana da rubu'in shi, rubu'in 12 nawa ne muka ce? Eh? Uku. Kenan uwa fa? Sudus gare ta. Sudusin 12 nawa ne? Biyu. Ga takwas, ga uku, ga biyu, nawa kenan? Eh? Har ta kai 13. Ka kuma 12 ka kai. Ashe kenan ita uwa, ko uwa ma in an kai ta 12 sai ta rasa wani abu ciki ko? In an bar ta ma 12 uwa sai an ƙara ta samu me? Ta samu rabanta sha cikin 12, dole sai an ƙara ta ta kai 13 sai rabon uwa ya fito. To in rabon uwa ya fito kuma su waɗannan sai su tafi su ko su ba mutane lahiya. Jaddin da ikhwa. Ko ya za a yi amir da su, ya za ka yi da su waɗannan? In sun ce rabonmu, rabonmu, me za ka ce musu? Ku tai wajen zaujin da bintain da ummin su ɗan san muku ko me za a yi? Ya za a yi da su waɗannan? Salam, me kace? A ƙara ta. To, sai ta kai kenan. Ai dama an kai ta 13. A ƙaro biyu. Ba ma wayo sai a ƙara ta biyu ko sai ta kai 15. Kenan ta kai 15 kaga kowa samu rabon shi. To kenan shi kaka nawa zai samu? To wayan ga 'yan uwan ko su je su raba. Eh? Me yasa ba su samun gado? Ka tsare su ya kai? Yana tsare su. A ku bar shi da tsare su ya kai ko ba tsare su? Tsare su yayi. To ba tsare su aka ka hana mashi. Kuma can wurin mun san babu jaddi wal ikhwa. A faralinsa. Ku bar Salami, ai jiya bai zo makaranta ba, da haka zai shan wahala. Inda jiya ka zo makaranta bai baka wahala, saboda karatun da aka yi kenan jiya don a gane. Wanga ne dai ba a jefo ba waje inda ake awul kuma, don wannan abin ya hutu. Ni kace? Me yasa, eh? Wai me yasa nan kaka shi za a ce ƴan uwa ba su da, dan me ba su taya su yi musharaka da shi? Ko ya samu sudusi ko ya samu kasan ko sudus. Saboda Eh.
su saboda asubai ne. Shi kuma yana aiki da farali. Idan dole su za su faɗuwa shi ya gado.
To ai ɗan uwan sun ta, in suna gado tare tare ake raba musu.
To ai ba su da rabon su.
Eh?
Rabon su baya.
A'a, baka fiddo mas'alar ba da kyau in ka ce rabon su baya nan. Kai ma jiya baka zo ba ne. Me za ka ce?
Za mu ce saboda su asibai ne, sannan kuma shi baya sauka ƙasan sulusi.
Baya sabka. Abin da kenan duk abin da ya hana su su yi muƙasama. Ba ma dan suna asibai ba kenan, saboda in an ce a bar shi yi muƙasama da su, bai samun sudus. Shi kuma walaysa anhu, bai sabka daga sudus. Shi ne yasa kamar nan wurin ƴan uwa sai su yi haƙuri, sai kaka ya ɗauki. To bintaini da ummin da jaddin da ukhtin shaqiqa. Bintaini ummun ita ce ta ƙarshe. Bintaini ummun, bintaini ummun jaddin ukhtin shaqiqa. To. Tana da sudus. Na'am. Kaka da ukhtin shaqiqa.
Wato nan ga akwai sulusan, akwai sulusi. Kenan muna kai 12.
A kai ta 12.
Na kai 12. Sulusan na 12 takwas ne.
To.
A ba mata takwas.
To, uwa.
Uwa biyu.
Takwas sun kai nawa ke?
Kai 10.
Sun kai 10.
To sai shi da ita sai su yi
Le?
Sai su yi lizzakari mithlu hazzil.
Lizzakar misal eh, ku bar shi sai su yi lizzakar misal hazilin sai. To, 12 amma ka kai ta ko? To.
Iya suna da sultani, shi kuma kaka yana da sudus.
Eh.
Da mahaifiya.
Ga mahaifiya tana da sudus. Ga ukhtun shaqiqa.
Su da ma asibai ne za su abin da ya saura sai su.
Su asibai. Da jadd. Da jadd ko?
Shi jadd yana da
Yo, ina asibai suke?
Ita ba.
Ukhtun shaqiqa. Ai ga dan uwanta nan jaddu.
Ba shi na ga kamar ka ce kamar su.
To in ka ce ukhtun shaqiqa asiba ce, to nawa za ka kai ta?
Shidda.
To in ka kai ta shidda.
Sai a ba iya huɗu.
To diya huɗu kuma?
Iya.
Nawa ka kai ta?
Shidda.
Shidda.
Eh. Sai a ba su sulusani su.
To.
Kenan guda huɗu za a ba su.
To.
Sai a ba kaka sudus. Guda ɗaya kenan za a ba shi. Ita kuma uwa ita ma a ba ta sudus guda ɗaya. Kenan ba abin da ya saura.
Asiba ce. Ba ta samun komai. Kun yarda da wanga kewayo da yi?
Uwa ba ta samu saboda kaka bai ƙasa da sulusi.
Bai ƙasa da sulusi. Kamar akhun shaqiqin ne na jiya. Mas'alar ce ta jiya ta koma ukhtun shaqiqa. Ai jiya mu yi ta bintaini ummun jaddu akhun shaqiq. Muka ce akhun shaqiq a nan wurin faɗuwa zai, saboda in an ce su raba shi da kaka, kaka zai rasa sudusinsa, zai yi ƙasa da sudus. To yanzu nan sai aka mai da ukhtun shaqiqa.
Nan ga ukhtul shaqiqa tana da faralinta.
To, in ta gamu da kaka fa? Wala yufradu lil ukhti ma al jadd illa fil akdariyya.
13 za a kai. In ta gamu da kaka yana zai mata ƴar uwa. Yana zai mata ƴar uwa.
To.
Sai ta zama asiba.
Sai ta zan?
Asiba.
To.
Nan al-akhawat ma al-banat kal asabati. Nan ita ukhtu shaqiqa ba ta aiki da farilla saboda akwai ɗiyan nan biyu.
To.
Su ne za su hana ta ɗaukar farillar ta.
To.
Can kuma kaka ba yiwuwa da su yi muƙasama shi da ita saboda shi saukowa zai.
Saukowa zai.
Sai ta yi haƙuri.
Sai ta yi haƙuri.
Sai ta yi haƙuri.
To mas'ala ce khilafiya ƙwarai. Duk suna ka irin wa'annan abubuwa. Kamar yadda Hamza ya ce da farko wasu kawai sai su haɗa su ce su je su yi lizzakar misal hazil unsayayn. Wani kuma sai a ce ta tai ta huta, kaka ya kwashe abin. Sun fi ba da kamar in muka tai mazhab, da yake mazhab mazhab ne. Saboda ka san gadon kaka da jadd da ikhwa gaskiya na da saɓani kamar yadda muka ce. Wanda dai muke faɗi cikin Rahabiya mazhabul jamhur ne. Mazhab Imam Zaid al-Faradi ne muke taya. Amma mun ka taya mazhab Abi Bakar cikin sahabbai da shi da Abi Hanifa, kaga ba zancen ma kamar inda kwai kaka a ce ‘yan uwa su yi gado su wajen su. Babu zancen, saboda su kamar uba suke ɗaukar shi. Millata abikum Ibrahim suke ce, abikum Ibrahim, ai kakanku ne aka ce babanku ne. To wajen su babu wani magana. Kuma akwai inda suka ba da goyon baya sosai gaba da wannan mazhabi. Sai dai muna karanta mazhabin Zaid al-Faradi ne. To kenan mazhabin shi ne kaga in kaka zai shi da saman su sai ya kiya. Amma duk da yake mazhabin jamhur su ma sun bashi sun ce jiya lizzakar misal hazil sai tare da shi, tare da wagga ukhtun shaqiqa. To yanzu a buɗe tun da lokaci ke ta mi da mu'adat kenan. To bismillahir rahmanir rahim. Wahsub ko nan za mu tashi. Wahsub bani al-abi lada al-a'dadi warfud bani al-ummi ma'a al-ajdadi. وحكم على الإخوة بعد العد حكمك في عند فقد الجد ko baiti biyu ne.
Akwai wakilin ibn Akwai nan.
Biyu ne ko nawa gare ku? Wa hasubbanil abi ladal a'dadi ko? Baiti biyu ne nan suka kako, shine na ƙarshe ko? Wa hasubbanil abi ladal a'dadi, wa hasubkin nan kaga ya dumma ga sin ko? Dai nuna ma da zaka fasarta shi. Tunda kamar masadarkin shi husbanan ne, babu nasara, hasaba ya hasubu husbanan. Ba kamar wancan ne babu hasiba ya hasabu ya hasibu. Mun gane? Shi wannan ai na zanna ne. Nan kuma na lissafa daban-daban ko shi masadarkin shi hisbana. Hasiba ya hasabu, ko ka ce ya hasibu, ya hasabu anna malahu, ya hasibu anna malahu. Warsh da Hafs kenan ko? Duka ya hasabu qiyas, ya hasibu shuzuz. Sai Warsh ya aiki da shuzuz, ya hasibu. Kenan kaga shi menene wannan? Hasiba ya hasabu. Amma ka ce uhsub, uhsub, kamar kenan ya zan babu nasara kenan. Hasaba ya hasubu, uhsub, husbana. Bi ma'ana ka lissafa. Husbana ai lissahi ne. Amma yanzu in nace hasiba ya hasabu hisbana, me nace? Hasiba. Zato zanna ne ko hasiba. Shine bambancin fasara wajen fasara. To shine ce wahsub, wai ka lissafa. Ka lissafa. Ka lissafa mawa kaka ko? Tunda wannan mas'ala ana ce mata mu'adat. Kamar 'yan uwa ne shaƙiƙai za su lissafo ma kaka 'yan uwansu la'abi. Mun gane? Ita ce yanzu wannan mas'ala ta ƙarshe ta arba'at ahwal kenan. Mun gane? Mun yi babul jadd kawai shi da 'yan uwa, jadd da ashabul furud da 'yan uwa. 'Yan uwan nan ko mu sa shaƙiƙai ko mu sa la'abbai ba su gamu. To nan wani inda suka gamu fa. Kaka ne da wanda suna da farad, kuma ga 'yan uwa shaƙiƙai, kuma ga 'yan uwa li'abbai, duka suna nan da ransu. To shine mala ya ce in suka gama haka, yanzu wa hasub, sai ka lissafo ma kakan can wajen raba gado. Banil abi, waɗannan ɗiya na mahaifinka. In an ce ɗiyan mahaifi, waɗanda kuka haɗa kenan mahaifi da su. Ladal a'dad kenan inda al'adad, wajen lissahin. Shine lada bi ma'ana inda. Wajen lissafi haka zaka. In kaka na zaune, ga ɗan uwa shaƙiƙi, ga ɗan uwa li'abi, to sai shi ɗan uwa shaƙiƙi ya ce, "To fa akwai ɗan uwa na li'abi." Me yasa suke yin haka? Ɗan uwa shaƙiƙi ya lissafo ma kaka 'yan uwa li'abi dan ya hana kaka ɗaukar dewa. Kuma shi sai ya kwashi. Mun gane? Amma warfud banil ummi ma'al ajdadi. Warfud bi ma'ana utruk, ka ƙyale su ma, su banil ummi, waɗanda yake ɗiya ne na mahaifiyarka, in dai tare da kaka ne, su ba a lissafa ma kaka su. Gane? Sai dai banil abi su ake lissafo ma kaka, amma banil ummi ba a lissafo ma kaka su. In an lissafo ma kaka su, me zai ciya? Ce ina su ina ni? Ni dama ai na fi ƙarfin su, balle ka lissafa min su shaƙiƙi da su. Kuma ni ta inda na shigo gado ba ta nan ba suka shigo. Ko ta uwa ne kuma ta mahaifi na shigo gado. Mun gane? To amma an gama yanayi ga su da kansu shaƙiƙai sun gamu da li'abbai fa. Akwai gado. To amma kuma suna lissafa ma kakansu. Shaƙiƙai sai su lissafo li'abbai. Amma da yake tare da kuma cewa li'abbai ba su gado tare da shaƙiƙai. Mun gane? Amma duk saboda me yasa duka hanya guda ce ta cancanta gado suka shigo. Da haka nan ne suke ma kaka haka nan. To sai daɗa wa hukuma alal ikhwati ba'da al'addi, sai kai hukunci akan waɗannan 'yan uwa shaƙiƙan. Ba'da al'addi, bayan lissafin da kai yo ma kaka da 'yan uwa al'abi. Hukumuka fihim, irin hukuncin da za ka yi cikin suwa? Cikin 'yan uwan ga li'abbai tare da 'yan uwa shaƙiƙai inda faqdil jaddi, inda aka rasa kaka. Kamar yana so ya gwada maka 'yan uwa shaƙiƙai tare da 'yan uwa li'abbai. Kamar yanzu in an ce ma mutum ne ya mutu ya bar ɗan uwan shi shaƙiƙi, ya bar ɗan uwan shi li'abi, ya za ka raba gado? Eh? Eh?
Shaƙiƙai sun tsare li'abbai. Mun gane? To haka yanzu in ka zo kan raba wannan mas'ala, shaƙiƙai suka lissafo ma kaka li'abbai. Mun gane? In aka riga aka raba, aka ba shaƙiƙai, aka ba kaka, aka ba li'abbai. Bayan an yi hakan ga ya za a yi? Su shaƙiƙai sai su ce kai li'abbai ku kawo, daman don mu hana kaka ne ya ɗauki da yawa, mu kuma mun fi ƙarfin ku. Mun gane? To shine wa hukuma alal ikhwa. Sai ka yanke hukunci akan su wa'ancan 'yan uwan ba'da al'ad, bayan wanga an yi lissahin hukumuka fihin, yadda zaka hukunci cikin su inda faqad al, inda babu kaka, inda babu kaka ko inda babu kaka ba zancen su damu. Yanzu dan kaka ne aka sayo su. To yanzu in an riga an raba kuma sai ka bedo wannan hukunci kamar ba kaka, sai su 'yan uwa shaƙiƙai su kiya. Mun gane? In sun kiya kenan sai su kamo abin da ke hannun 'yan uwa li'abbai. To ga 'yan misalai da yake lokaci na tahiya. Kamar yanzu mutum ne ya mutu, sai a ce ga kakan shi, ga akhun shaqiqin, ga akhin li'ab. Mun gane mas'alar yadda yake so gaya maka. Kaga yanzu ai wannan mas'ala jaddun ne, akhun shaqiqun ne, akhin li'ab. Mun gane? To yanzu in aka zo rabanta hakan ga, ya za a raba ta yanzu? In kun gane baitin guda biyu, ya za a raba ta?
Na'am, uku za a raba.
Za a raba ta uku.
Na'am, shaƙiƙi a bashi guda, li'abi guda, kaka guda.
To.
Yanzu bayan an ida sai shaƙiƙi ya koma wajen li'abi ya kama.
Ya kawo.
Sai ya matse ya hana kaka.
Kun gane? Yanzu shi wanga shaƙiƙi sai ya lissafo ma kaka li'abi, ya ce ai shi ma ɗan uwana ne. Ba dan komai ba dan su hana. Yanzu inda su biyu ne, jaddun da akhun shaqiqin, muqasama su kawai zai su ta, amma sai ya ce mishi ga ɗan uwana nan li'abi. In akwai ɗan uwan shi li'abi, nawa za a kai ta yanzu? Sai a kai ta uku. In kowa ɗauki guda kuma sai ya koma wajen li'abi ya kame. Sai zan akhun shaqiqin ya kwashe biyu, kaka ya bar kaka da guda. Gane? To mu ce a gurguje. Yanzu in ya zan kuma jaddun ne da ukhtin shaqiqa da akhin da ukhtin li'abi. Mun gane? Shi ma yana fitawa haka. Kaka ne ya haɗu da ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa shaƙiƙiyar nan kuma tana da akh da ukhti li'abi. Mun gane? To yanzu ka ga nan wurin ya za a yi, kaka mi zai samu?
Nan lizzakar mislu hazzil
Lizzakari.
Mislu hazzil unsayayn duka.
To kaga a nan wurin idan kuka lura, shi ita ukhtin shaqiqa mi za ta ce?
Nan ce za ta
Mi za ta ce ma kaka? Ɗan uwanta da ‘yar uwarta li'abi. Ai su dole sai ta sa su cikin gadon ita ma don ta hana kaka ya samu da yawa. Mun gane? Kenan yanzu kaga dole ne mas'alar sai ta taima sai an kai ta wajen 18 ma. A gulguje kenan. Tun da yanzu shi nan kaka sulus ne zai samu. Shi a bashi sulusinsa. To sai sulusa ne ya saura. To ita kuma ukhti shaqiqa nan wurin in an ta yi hakan ga kenan tana son rabinta. To dole sai an ba ta nisifinta kenan. To abin da ya saura shi kuma har yanzu
Sai su raba shi wancan 'yan uwa shi da 'yar uwa.
Kun gane? Ɗan uwa namiji da mace sai su raba. Kenan yanzu kaka in aka kai ta 18 sai ya ɗauki shidda. Shaƙiƙiya ita sai ta ɗauki tara. Kaga cikin 18 nawa ya saura? Nawa ya saura cikin 18? An fidda tara, an fidda shidda. Uku kenan ko? Shi wancan akh namiji ya ɗauki biyu, wagga ta ɗauki guda. To haka za a yi kuma. Kenan ka gana sun amfani kenan. Ta sayo su amma sun yi amfani. To haka nan ma idan aka ɗauki kamar yanzu aka samu uwa, kaka, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ɗan uwa li'abi. Mun gane? Uwa, kaka, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ɗan uwa li'abi. Kaga suna ƙaruwa kenan. Ɗan uwa li'abi. To kaga na uwa za a ba ta rabanta ko? Tana da rabo guda, kaka yana da rabo biyu, ‘yar uwar ga za ta kwashe uku. In ya so wancan sai ta faɗi. Mun gane? Wancan guda ainihin akhin ne li'abi ko? Sai ya faɗi. Saboda yanzu shidda ne za a kai ta. Ita uwa a nan wurin tana da nawa? Tana da guda. Shi kaka sai a bashi biyu. Mun gane? ‘Yar uwar ga ita za ta kwashe uku.
Saboda me yasa za ta kwashe uku? Sai ta ce ma kaka ga ɗan uwanta la'abi ce. Gane? Kuma shi kuma sai ya faɗi, ita kuma ta kwashe. To haka nan ma in ya zan ummun jaddun ukhtin shaqiqa da akhawani la'abi, kuma nan wurin ma kenan har uwa sudusi za ta ɗauka. Nan sulusul baqi shi ya fi ga kaka, shi ma sai an kai ta wajen 18 an yi ta sayyakinta. Uwa ta ɗauki uku, shi ya ɗauki biyar. To kaga abin da zai saura kenan 10 zai saura. Sai ta ɗauki tar, shi ne nisafinta, abin da ya saura wanga li akhawaini li abi. Mun gane? To wannan shine mu'adat wadda ake cewa kamar 'yan uwa shaƙiƙai su lissafo 'yan uwa li'abbai ga kaka, sai kaga sun rage mishi abin da zai samu. To lokaci na yi, amma tana yiwa kenan in kuka je kuka ƙara nazari ba za ta wahala ba. Kuma shine an rufe babul jaddafa. Daga yau an rufe babin kaka, sai bincike kawai. Kun lura dai da wannan mas'ala. Wa hasub banil abi ladal a'dad, ka lissafo ma kaka banil abi, wato ɗiya na wajen mahaifinka, ladal a'dad wajen lissahi. Warfud banil umm, ka ƙyale wa'inda yake banil ummi wanda aka haɗa mahaifiya da su, ma'al ajdad tare da kakanni. Wa hukuma alal ikhwati ba'da al'add, in yaso sai ka yanke hukunci akan wa'ancan 'yan uwa ba'da al'add, bayan wanga lissahi da kai ma kaka, hukuma kafin hukuncin kada za ka yi cikin su inda faqad jaddi, inda aka rasa kaka. To kaga a nan wurin kaga shine nake ce muku mas'alar kaka saɓani gare ta. Ko wajen mu'adat cikin akwai saɓani sosai. Duk da yake mun ce kamar su Sayyidi Ali karamallahu wajhahu, su Ibn Mas'ud duk suna cikin mazhabul jamhur, amma kuma a wani wuri suna wuta. Kamar yanzu wajen mu'adat kin ga kaga shi Sayyidi Ali bai tai kan cewa ba ikhwatu ashiqa su lissafo makaka bani abi, shi bai tai akan wannan.
Wanda ya ƙara wasu baiti guda.
Eh.
Baiti
Mun gane? To da yake lokaci yayi, mu gane wannan kenan akwai saɓani mas'alar kaka sosai cikinta. Sai dai in ka ta ka ba da hukunci a mazhabul jamhur wani lokaci. To amma ko shi sai suka ga ba su mu'ada cikin nan, su ce kawai ikhwatu shiqa su lissafo makaka a shi kenan. Sai dai su su faɗi dai wa'ancan ba zancen su kenan tare da ba a lissafo makaka su. Akwai wani baiti ni ma nan da na buɗo, kuna da shi wanga wasqit banil ikhwat bil ajdad hukumana bi adalin zahil al irshad. Akwai shi wanga. Eh, su banil ikhwa ne, su ma ai ka san suna sariya da kakanni ko? Su yanzu misali ku lura, su ikhwa ashiqa la abi ba su faɗuwa da kaka ko, amma kamar yadda muka san cikin hajibu ko, suna su banil ikhwa sai su faɗi da kaka. Shine wanga baiti kawai abin da kaman zance ne ya kawo wanda yake koda wannan ma na hukuma kafin kaman warfar banil ummi mala aja cikin hajjibu mun gan shi. Amma suna kawo nan takmila, takmila kamar dai cike zance ko cike baitinsa ko istitrad, magana ce da ƴar uwarta, istitrad ke ne yi. In gane? Da wasu suna gani ma kai ba takarar ba ne, dole ne a kawo wannan saboda can babul irsi ne, hajibu ne, nan kuma wajen lissafawa ne. In gane? To shine wanga akwai shi cikin na wasqatul banil ikhwa, yanzu na gan shi bil ajdadi hukuman bi adalin zahil al irshad. Eh, cikin naku babu shi wasqat banil ikhwa bil ajdadi, cikin wannan akwai shi. Eh, su wannan kamar babul hajib ne shi ma. Wane ne kashi na?
Shi wannan yana cikin babin hajji.
Eh, shi wancan ne yake kamar misali ne ya kawo, kama abun da ya ce warfud banil ummi ma al ajdadi, to shine ya kawo maka wannan baiti ya nuna ma daman ya yi zancen. Mun gane wannan da ka karanta amin. Wannan kamar da ya ce warfud banil ummi ma al ajdadi, ya nuna ma can babul hajib ya yi irin wannan zance. Sai zan kamar nan wurin ya yi takara ne ga wajen wasu. To sai wasu suka ce a can babul irsi ne, kuma nan babu ne na Lissahi na lissafowa. To alhamdulillah, Allah taimaka mana, Allah mana agaji, Allah ya sare. أسأله تعالى علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم فقهنا في الدين وزهدنا في الدنيا واسترنا عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.